Ina jin ki, Maryam. Ni abin da nake so yanzu, kin gani, kan lokaci ya ƙure mu. Wanda ne sauri in je wajen mutumin nan, kin ga yadda ya matsa mana, wanda mu je in bashi kuɗinsa. Idan na dawo da daddare mu je mu kai wa Alhaji kuɗinsa shi ma. Tunda kin ga dai al'amarin nan ba abin da za mu ce sai godiya. Amma shawarar ki da nake so mu yanke magana tun a ciki, kin ki bani amsa. Kuɗin nan da suka yi ragowa naira miliyan 2, fili za mu siya ko mu sai mota? Kin ga dai fili a gidan haya muke, kin ga mota kuma ita da ita nake neman arziki. Ya kika gani?
Gaskiya ni ya kamata a siyo fili. Hankali Allah hore a siyo mota.
Salamu alaikum. Shigo kai, ba za ka sallama mutum da yau. Ƙarin shi mutu ya ce. Gashi.
A'a, tsaya, tsaya, tsaya mana.
Me ya ya da kuma ba na wani tsaya.
Ci ba zai
An yi a saurara maka. Mutsiyacin banza, mutsiyacin wofi, ka ɗau kuɗin mutane ka ba mutane kuɗin mutane.
Ga kuɗinka.
Ya ba magana ma ta ƙare.
Alhaji.
Alhamdulillah, magana ta ƙare.
To in magana ta ƙare, ai mu ma muna da haƙƙi.
Alhaji.
Na na.
Yanzu kai har kana da bakin magana in ba ƙarfin hali ba.
To ai kin san wanda suka dora mu akan abin ne. Eh, malam.
Amma za ka ji, ni abin da nake so, kai fa a gidan nan kiya te ka ne. Ba ma fa mai gidan ba ne, amma ga yadda ka shigo cikin gidana, alfarma ta gaban iyali, ka ci min mutunci.
Ya haƙuri.
In ka ɗauko hukuma ba da tsarin shigowa gidan mutum
ba gani magana.
A ni yanzu tunda wannan magana ta mutu da kai da shi, mu muna da haƙƙi. Tunda ya kun eh.
Yalla bai.
A ai
Tsaya, ni a tsaya.
Dan magana ta ƙare ni.
A'a, wallahi raina bai ɓaci ba. Tsaya, ina son magana, raina bai ɓaci ba. Ai wanda aka shigo gidansa aka yi irin wannan mai magana ba kuma me ya saura. Ni wallahi duk wanda mu'amala ta haɗa ni da shi, so nake mu fara lafiya mu gama lafiya, ba tsiya a ciki.
Wallahi mu na musan haka.
Ni ba a rayuwa ta rigima miskala zarratin ba na so, sai dai in ta zo mu ba yadda zan. Ni ba san ranar da zai mun ba, kai ma ba san ranar da za ka yi mun ba. Wallahi ba ku san ma zai yi ba. Na yi da ka ni Allah da abin da nake so, na gode, ka yi haƙuri. Muna jin daɗin mu'amala da ku sakamakon yadda ku burin ku ku mana sulhu. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya wani ka hawo mota. A alheri ma a ya ce ba a mai da hannu. Gode, Allah ya saka da alheri. Na gode, Allah ya saka da amin, amin ya lafi.
Sai mu je kuma kai.
In kin san me kika gani a nan gurin? Wallahi aya ce babba da ba za ta misalta ba. Kin ga da ba kuɗin nan, wannan ɗan sandan mai kama da an tada kwaɗo duka na zai yi. Wallahi tallahi duka na zai yi. Shi kuma wannan da kika gani yau ɗin nan, wallahi sai mun bar gidan nan. Shi sa nake gaya miki, in ka nemi lahira ka nemi duniya, kar ka zauna, ka tsaya ka nema tukuru.
Gaskiya ne. To mu da Allah mai hore mana aka ba su.
Mu muna da wadatar zuci, in ba dan mun gode wa Allah muna da wadatar zuci ba, lokacin da za su dinga dukan ka a kai ka police station nan a ajiye ku. Ni ma na ba su ta mu je ciki.
Ya ai ya kamata a ce a kai ma Alhaji saƙon nan.
Bari da daddare ma ji mu je ciki. Akwai magana da za mu yi da ke, mu je ciki. Ke ma keken ɗinki zan siyo miki, na rantse da Allah sai kin yi sana'a.
Wallahi kai za ka zo ka dinga koya min ɗinki.
Akwai makarantar koyon ɗinki. Rai ki cikin da ka kawai nan.
Wannan
Alkawarin nan ne Allah ya bani iko na da su.
Kudin nan ne?
Su ne, Alhaji.
Hukumar la ila ajab. Qur'ani ya ce Yusufu ayyuha siddiq. Haka.
Ai godiya nake, Allah ya saka da alheri.
Isu. Allah maka albarka.
Ba komai, ai ni zan yi godiya.
Alhaji, ina za a samu mutum mai riƙon amana irin Isu a rayuwa?
Wato abin da ya sa na yi ƙoƙari na dawo ma da kuɗin nan akan lokaci, saboda mutumin da ya ɗauki kuɗin ya baka bashi, to ƙoƙari kake kaga ka sauke nauyi.
Yo, wannan gaskiya ne.
Wato ni ba ni da ranar da ka tafi yau.
Wannan gaskiya ne wallahi.
Ka kyauta. Allah shi albarka.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka.
Alhaji, kuɗin ne bai cika ba?
A A sun cika, sun cika ƙwarai ko a cike suke, amma a ji.
Sun cika, ka ƙirga.
Yusuf, Allah ta'ala ya sani, sanda na baka kuɗin nan a cikin zuciyata na ƙudura na ƙaddara cewa ba baki na baka ba, kyauta na baka, kuma kyauta ne.
Allah saka da alkhairi.
Ka gane, na ɓoye maka cewa kyauta ne don ka je ka yi ƙoƙari wurin sarrafa su. To ga shi kuma ka yi duk abin da Allah ya maka. Don haka waɗannan kuɗi naka ne, ba nawa ba ne, amini babu nawa a ciki.
Ai ba haka ake yi ba. Yanzu ka gani kai ya ga kamar cewa ko ba su cika ba ne ka dawo da shi, sai ka raba kuɗin nan biyu, ka ba shi rabi, kai ka riƙe rabi, saboda waɗansu matsaloli ma.
Na yi mai da suna wani ba da alaƙa da suna ba da su tuntuni. Yusufa, Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka. Duk ba komai, ku tashi ku ji Allah shi albarka.
Alhaji, na gode.
Ni ne da godiya, ni ne da godiya.
Alhaji, na gode.
Wannan kamanceceniya da kake da mutanen kirki ai ba za su kudanta ba.
Allah ya biya ma bukatu duniya da alkiyama. Allah ya ma sutura da'ima.
Mukamin manzon Allah.
Allah ya riko da imani.
Saboda gudunmawar sahabban mu annabi.
Allah kar ya ruguje gidanka, Allah kar ya rushe alfarmarka.
Amin dan ƙaunar manzon
Allah ya biya bukatunka duniya da alkiyama.
Amin, amin, amin.
Kai.
Amin, nagode, Allah ya ma albarka.
Allah ya tsawaita imani.
Mukamin annabi.
Allah ya biya bukatu duniya da lahira. Allah ya sa a mori ibada. Na gode.
Saboda gudunmawar sahabbai.
Na gode, na gode.
Ni ne da godiya, Allah ya sa mu gama lafiya.
Ba ni da bakin godiya, ban san me zan ce ba.
To a gode Allah.
Alhamdulillah.
Yau shi kenan.
Allah ya saka da
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Hajiya, na gode.
To za ku tafi?
Na gode.
Ku gaida gida.
Da Allah
Hajiya, mun gode.
To ba komai.
Mun godiya.
Ba komai.
Ai ba komai da kai so. Abin nan al'amarin Allah ba inda baya yin sa, ba inda alaka da wannan kuɗin. Yau in asara kai kuma ya zo da su. Ashe ashe.
Alhaji, zan barka lafiya.
To na gode. Ya Allah miki albarka. Allah ya miki albarka. Kai.
Haba Alhaji.
Kin ga wani haɗin kai.
Bari, ba wani zancen haɗin kai, ba a wa rayuwa irin haka saboda Allah. Yanzu ka duba ga duniyar nan, saboda Allah ba a yi mata haka. Yanzu kai abin da yake kanka saboda Allah da Annabi ai yana diwa ya sa aika dunkule kuɗi ka ba wannan yaro bayan ya riga da shi. Idan ma kyauta za ka ba shi, ka keta bi ka ɗauki rabi mana saboda Allah.
To na ɗiba rabin waye bani. Shi Allah ya san ba
Na waye?
Na sani.
Ma amma dai kai ne tsari ko?
Dan na tsari sai an ce ɗauka.
Kai yaro, ubanka yana ciki? Yawan sallama da shi.
Haba Alhaji. Wannan wace irin ɗabi'a ce, sai ka ce ba musulmi ba? Ka shigo gidan mutane haka kawai ka tsaye ba wata sallama, wannan bai dace ba.
Wace sallama kake so da ma dukiya ta na biyu? Ba dan na bin mahaifinka bashi ba, ai ba zan shigo gidanku ba. Dukiya ta na biyu.
Alhaji, in ba da ban darajar shekarunka ba, in ba da ban darajar furfurarka ba.
Ƙarya kake yaro, na ci darajar dukiya ta da shi yasa nake shiga duk inda na ga dama. Inda zuciya biya wa tsoho bashi.
Me zai sa ka zo kana hayaniya da wannan yaron? Sa'an ɗanka. Wannan ya wuce sa'an ɗanka.
Alhaji Sale, ina so ka sani rigima da kowa zan iya yi in dai hayaniya ce akan kuɗi. Miliyan 35 ba wasa ba ce.
To na ji. Na yadda. Ba dai kuɗi ba ne? Ka kwantar da hankalinka, ka kuma yi min haƙuri ka ɗan ɗaga min zuwa ɗan wani lokaci. Ina nan ina tanadi, ina shiri domin samun abin da kake bi na. In Allah da kuma Allah zai taimake ni in samu baka.
To in ba ka sami yadda za ka yi ba?
Kai ma ban sami yadda nake so ba. Ko gidan nan sai su daga sayar da biya kuɗin ka menene?
To ai da ya fi dai kyau. Don duk lokacin da ka tayar da gidan za ka sayar, ni ina da muradi. Sai ka min magana sai in saya.
To shikenan, na gode.
Shikenan.
Ka Allah sauka. Shikenan, je kan gode. Allah da za a yi. Allah nuna mana lokaci.
Eh, Allah lokacin da aka ɗaga sai an mun magana sai in zo in sayar.
Na gaji.
Lafiya kalau wallahi. Ai da wallahi a tunanin razo ya zo a mota. Sai ya zo a wata mota wallahi. Sai ce in kawo miki. Kuma ya wuce a mota.
Wannan kuma mutum ne haka. Ok, sai an jima.
Ya aka yi? Me yake ne?
Ka fito?
Na fito.
Wallahi ajiya ne nake duba ko ban gani ba.
Kin ga mutumin bai zo ba dai. Wallahi bai taɓa yin alƙawari ya saba ba.
Ka san jiki da jini. Wataƙil wani abu ne ya riƙe shi.
Allah masani.
Allah ya sa da lafiya.
Amin. Amin shi ake fata. Assalamu alaikum. A'a, wa alaikum assalam.
Ɗan halal.
Yanzu nake zancen ka. Ji dai lafiya.
Wato Yusuf, idan har na ce maka lafiya, na yi karya. Ba ni kaɗai ba, gaba ɗaya gidanmu hankalinsa a tashi yake.
Me yake faruwa haka?
Akwai wani mutum Alhaji Yawo. Ashe yana bin daji kuɗi, kuma kuɗin masu yawa, kuɗin ba kaɗan ba ne. Tun ya hura wuta akan daji sai ya biya shi. Daji kuma ba shi da wannan kuɗin. Ka san da halin da ake ciki yanzu.
Allah ya sauka.
To yanzu dai in yanke maka labari. Dadi ya yanke hukunci zai sai da gidan mu ya biya shi kuɗinsa.
Duniya. Wato ka gane abin da nake so yi musu, kwantar da hankalinka. Dama abin da yasa nake ta ƙoƙari ka zo maganar siyan gidan nan nawa ne da na gaya ma. Mun taya miliyan 45 kuma sun turo sun sallama, shi yasa nake ta jiran ka ka zo mu je banki kai musu can ɗinsu. To amma tunda maganar nan ta zama da haka, ba za a rasa yadda za a yi ba. Mu Alhaji a gurin mu ba abin da zai taso in dai muna da yadda za mu yi taimakawa, domin uba ne. Mu ma ya yi mana haka ne? Tuna na rayuwar nan kamar alwala ce, hannun dama ya wanke na hagu, na hagu ya wanke na dama. Ba komai, ka kwantar da hankalinka da Allah, wannan ba abin damuwa ba ne. Komai ya faru zai kare. Kakka damu, bari mu je wajen Alhaji.
Allah ya rufa mana
Sai binta, sai na dawo.
Dadin ne ya faɗi ya fita, to bari kawai. Mu je inda za mu je kawai.
To shikenan, amma dai ni abin da nake so ka cire wannan damuwar da Allah daga ranka, komai zai wuce. Me wani akan kuɗi?
Damuwa ai kuma dole ce. A'a.
A'a, ka cire, ba komai ba.
Wallahi sai a
Kafin mu dawo abinci ya zama ready. Na gaya miki kin san halin mutumin. To.
To Yusa, mun gode.
Na gode, sai an jima.
Allah ya rufa asiri.
To na ji.
Ai sai a yi maganar farashi ko? Sai a yi maganar farashi.
Cikin mu akwai da ɗari.
Babu, amma kuma an gida naka ne.
Ba tsoron fan sai da gidana nake ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Yusuf.
Bismillah. Ah, nawa kake bin Alhaji?
Miliyan 35.
To ga ta nan.
Kai kuma waye nasu kake wannan abu? Kai kuma waye da shi Alhaji?
To wai kai malam Yawo, tunda an biya ka me naka na bincike?
A'a, Hajiya, bari in gaya masa. Bari in gaya masa, ni ɗansa ne. Uba yake a wajena.
Eh, Alhaji Yawo, Allah shi yake rufawa mutum asiri ba wani banza ba. A gurin Allah muke nema.
Kar ka zage ni, kar ka zage ni.
A'a, Alhaji Yunusa bai zage ka ba saboda bai kira sunan ka ba balle ya ce banza. Saboda bai kira sunan ka ba.
Kake bi na bashi.
Miliyan 35.
Nawa ne a nan can?
Miliyan 35.
An biya ka kenan. To bari ka ji. Abin da ya baka dama ka shigo har cikin gidana da iyalina, ga iyalina ga yayana. Ka shigo ka zauna dam kamar gidanku na gado. Kuɗi da kake bi na bashi ko? Saboda haka shi ya bautar da ni a kanka. To yanzu babu, na biya ka.
Ana ya biya mu saboda ka tashi.
A tashi a wani sarkin. Yi wace!
Zan tafi.
Fita
Dan na goge ne ku tani da wallahi za ku kuka da kanku.
Kai kuka da kanka ne, Allah ya fi ka.
Yusuf.
Ba komai.
Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Abin da ka yi Allah ya maka.
Amin.
Dukiyarka Allah ya albarkace ta.
Amin. Amin.
Wannan yarinya kuma Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin.
Albarkar da Allah yake bayarwa a cikin aure Allah ya ba ku.
Amin.
Fitinar duk da take faruwa a aure Allah ya kaɗe ku. Allah ya kaɗe ta.
Ai Alhaji, mu za mu yi godiya domin wannan da matsayin da muke kai, ai kai ka sa mana tsani muka hau muka je inda muka je.
Babu abin da yake karanta min bacci a duniya sai rashin wannan kuɗin wannan mutum. Bacci ya karanta a fuskata. Duk abin da nutsuwata ta canza, hatta ibadata ta samu cika saboda bashin nan da ake gina. In baccin zan yi ko a gyangyaɗi ne sai dinga ganin girmawarsa. Wallahi tallahi baccin gyangyaɗi ya ɗauke sai dinga ganin kamar ya zo girma ana zaga gidana za su saya. Ni ba abin da na dinga tsoro ina za ni ina sayar da gidan nan. Rumfunan kasuwa an sayar ni ba komai. Sai bai toni ruwa. Allah ya muku albarka.
Allah ya rufa asiri. Dama amfanin alkhairi kenan. Kamar shuka ne, wata ran zaka girba.
Wannan gaskiya ne.
Haka na sharri in kai shi wata ran zaka girba.
Ai ko shi ko zai girba dan ko ya shuka sharri.
Mu me za mu ce ma? Sai dai mu ce Allah ya saka mana alheri. Na gode. Za ku mana.
Za ku mana. Bari ta saka musu.
Albarka Allah shi.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Sauka lafiya. Allah ya kiyaye. Ba ka asiri. Sauka lafiya.
Kin ga wannan yaron? Wannan yaron ba daidai ba ne in ɓoye. Zan gaya miki. Babu irin tsanar da matata ta farko uwar shi wannan Inusa ba irin tsanar da bata yi ba. Ko ta taɓa watsa mashi a kansa. Yau ga shi jibar gwan arzikin da ya lullaba mana. Wanda nake cewa a bari ɗa duk inda ka ga ɗa na kowa ne.
Wannan gaskiya
Da ɗa da hanya da rijiya da kasuwa kyautata su ake, ba a barin su wulaƙanta. Haka abincin da ɗan adam yake ci yaransa ake. Yau kin ga suturar da yaron nan ya mana.
Ubangiji Allah ya mai albarka, Allah ya saka mai da alheri. Kai!
Ya sa mu cika da imani. Ba yadda ban da ita ba matan nan. Yaron nan ta hura ma wuta ta bashi kuɗi kaza ta ce a bashi gashi ta ki bari.
Na baka so da ƙauna. Zo taho zo ganka saurayi na ariyalle.
Kar ki gaji da saƙona. Na san duk daren daɗewa hakan zai cimma ruwa. Daga masoyinki, my sweetheart. Ha! What's wrong with this girl? Me haka? Akwai wani abu.
Zo taho zo ganka saurayi na. Fitilar san ka ce na sa a raina.
Zan buga tambari masoya sai ku tattaho. Ga sarauniya ta zo birnin so a yalle.
Soyayya sarmadan, sarmadan har abada ni da ke ba rabewa.
Sarmadan, Biyawa ta da kai ba rigima.
Rigima,
Wasan dandali ne dindima.
Dindima, dindima, dindima yi wasa mai.
Salamu alaikum. Da Allah idan ba za ka zama da Allah aike ka can gidan.
Oke, wanne wannan gidan?
Eh.
Oke.
Da Allah so nake. Da Allah ka a can gidan.
A kai ne mutumin nan na
Sake aka aka wannan madalla. Da yau ma gani.
Wallahi.
Da Allah yau ma ka ƙara zuwa ka da wannan. Eh, ka gane ya kamata in baka wannan. Thank you. A kan problem.
Allah saka.
Bikin gangaren miya tsotse san babu ruwa, kogin so yana da yin tambali ne da ruwa.
Da bikin gangaren miya sosai san babu ruwa.
Kogin so yana da
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Waye?
Ni ne wani Maryam.
Maryam! Maryam!
Na'am.
Ki zo an aiko yaro. Shiga ɗaki kin zauna kamar wani. Gashi nan. Ni fita zan yi.
Sako na ka bani ka miki wannan mutumin nan na rana.
Ko ma ka mayar masa ka ce ba na so kuma ya fita daga harkata.
Ya fita a mota ya wuce.
Kai, zo. Ka takardar ne. Je ka. Me za ki ce akan wannan kuma?
Wallahi tallahi ni ban san komai a tanti ba, kuma ni ba da amincewa ta ake turowa ba.
To bari ki ji. Da wasiƙa ki kamar kullum kamar yadda aka saba. Wannan kuma bari ki ji mai ta kunsa. Sweetheart, hasken annurar rayuwata. Na gama komai na shirye-shirye, ke kaɗai nake jira. Kuma na ga mijinki Yusuf ya samu kuɗi amma bai iya kwalliya ba. To me haɗa shi da kwalliya ta? Amma bai iya kwalliya ba. Matata insha Allah ki huta lafiya. Maryam, wallahi bari ki ji, in za ki kukan jini ya cika gurin nan ba zan yadda da ke ba, ba zan amince da ke ba. Ina so ki sani wannan takarda ita ce fita uku. Wata ran da daɗewa tun muna tsohon gida aka taɓa kawo wasiƙa makamanciyar wannan. Babu yadda babba kika ce no, ba yadda babba kika nuna mu ke ba ma sunan ki ma Maryam ba, ba ta ki ake ba. Ta biyu ban gaya miki ba, ga ta aljihuna. In tabbatar miki mahallin shahid, ga ta aljihuna. Ni na ɗauke ta a nan gurin na zo ɗaukan hulata. Ta uku an kawo ta a gabana. To haƙƙina ne ike yawo da ke, kuma wallahi ba za ki yi nasara ba, ba inda za ki. Wani irin maganganu ne za ki dinga ce min ba ki sani ba, ana faɗa har da ma ya kammala komai ke yake jira. Yaro ne
Wallahi.
Yaro ne ni? Ashe ke azzaluma ce, fasika ce ke, ban sani ba. Ashe maza kike bi ban sani ba. Ashe kin haɗa kai da wani cuta ta kuke yi ban sani ba. Ya rubuto miki cewa kaza kaza, ya yanzu ya ce miki a shirye yake, kawai tana yake ke yake jira. To yadda yake a shirye na tabbatar ke ma a shirye kike. Ƙarya kike yi, ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa yarda in zauna in zira ido maciji ya sare ni sau uku a rami ɗaya ba. Ki tafi gidan ubanki na sake ki. Ba zan iya. Munafukar banza, munafukar wofi. Wani irin wahala ne ba shi akan ki ba. Daga ki shi iska kuntu ba na burge shi mai yake nufi. Ina zuwa kallo na yake yi kenan ina tafiya. Munafukar banza, munafukar wofi. Wato ke haɗa ke nan shi kuma can ko ku haɗa mun ko.
Ban tabbatar cewar Yusuf abokinka rikakken maci amana ba ne sai bayan rasuwar Alhaji. Tabbas Yusuf ba shi da imani. A wace irin magana ke faɗa haka? Ai a gabanka Yusuf ya zaro cek na naira miliyan 35 ƙyanƙyan ya biya bashin da ake bin Alhaji kafin ya rasu ko? Kwarai an yi haka. To waɗannan kuɗaɗe suna cikin kuɗin da aka bashi riƙo amana don ya juya su, shi ne suka haihu.
Amma ka duba fa, tun rasuwar Alhaji bai sake kawo komai ba. Ƙarshen ta so ike cinye dukiyar marayu. Ta an yi ta taimaka ma aka yi wannan kuɗin, ai har ya sanar da ni. Taimaka masa aka yi mana, tunda an bashi amana, kuma shi ma an bashi damar ya ɗan ci wani abu a ciki. Ma'ana kyauta? To ƙarya yake yi, ba kyauta aka bashi ba, saboda a gabana aka yi komai. Ni ce ganau ba jiyau ba. Haba, bari ya yi kama da mutum. Ni na yi mamakin yadda dukiyar Yusuf ta haɓaka ɗan lokaci kankani, ashe dukiya ta ubana ce. Saboda haka yanzu ya rage namu domin mu san yadda za mu tsinke dukiyar gado daga hannun Yusuf ta da hannunmu. Ah, bai kamata ki tsaya kina tunanin yadda za ki ƙwace goruba a hannun kuturu ba. Shakurminki. Ashe kai munafiki ne, ashe kai maciyin amana ne, ka rasa wanda zaka ciwo amana sai ni? Ni za ka yi haka? Yusuf?
To Musa, wannan wani irin abu ne za ka shigo min gida babu sallama kamar yaƙi? Menene wannan?
Yaƙi ne kawo ni gidan nan, shi yasa na shigo maka haka. Kuma dalilin da ya kama na shigo maka gida ba tare da na nemi izini ba.
Wai Inusa, yaushe ka canza tunaninka? Yaushe ka canza ɗabi'unka?
Na sauya hali ne daga lokacin da na gane cewa ashe kai maciyin amana ne. Saboda ashe dukiyar da kake wadaƙa ita dukiyar ubana ce, kuɗin gado na ne?
Kai Inusa, ina so ka sani, ka tafi ka nemo hankalinka duk inda yake don kada ya gudu ya barka. Ni dukiya ta mallaki na ce, nema ne Allah ya bani, tana hannuna. Kai kuma taka ta gado ce, tana hannunka.
Wata ina dukiyar ta tana ina, ina ka same ta, waye baka, me asalinta? Kar ka gaya min maganar banza Yusuf. An ɗauki kuɗi an baka akan ka je ka juya. Wallahi ƙarya kake Yusuf, baka isa ba. Dukiya ta wuce. Kuma duk hanyar da na san zan yi in tsige kaska daga jikin saniya sai na yi dan ubanta.
Haka ne ƙwarai. To ina so ka sani, wannan don magana ka kake, amma tsige kaska daga jikin saniya abu ne mai wahala. Dalilin kuwa saboda in har za a tsige to jini ya daina gudana a jikin wannan saniyar.
A'a, a jikin dai kaska. Kar ka manta, kaskar jini take sha a jikin saniya. Kuma don uban kaskar idan ta ƙi fita da hannu akan ɗoɗana mata wuta.
Shaibu, a gaskiya yanzu ba ni da masoyin da na riƙe a zuciyata.
Ok, saboda me?
Saboda tun da aure na ya mutu, har na gama idda, ba wanda yake zuwa wurina sai kai kaɗai.
Har Yusuf ɗin naki?
Da kamar a ce Yusuf ya san halacci da bai ci amana ta ba.
Gaskiya na yi mamaki. Na san kina son sa, kuma shi ma yana son ki. Amma na yi mamaki yadda aka yi kuka rabu. Menene kika masa ne?
Babu laifin komai, saboda wani ne yake aiko da wasiƙa, kuma ni ban san shi ba.
Amma gaskiya Yusuf ya yi gajeren tunani. Dan kawai wani na aiko da wasiƙa, ya kamata ya yi bincike ya ga me ya faru, ba kullum sai da ya zo aiwatar da saki.
Har kuma ta ƙare, ni ma na haƙura da shi.
Ok, yanzu abin da ke so da ke, ki yi shiru, ki daina kuka. Insha Allahu zan miki abin da zai zama sakayya akan wannan.
Inusa, gaskiya hukuncin da aka wa Yusuf ba a kyauta ba, ya yi tsauri da yawa.
Me kake so ka ce?
Yaya bawan Allah nan kun ƙwace yar dangi da yake ciki, duk kun ƙwace dukiyarsa, shikenan yar motar da yake hawa ma ba za a ƙyale shi da ita ba saboda Allah.
Kaga, hukunci da aka yi yayi daidai, ni ya mun kuma hukunci ya dace.
Kar ka manta fa, wannan bawan Allah shi ya taimaka ya biya wa babanka bashin da ake bin sa.
A'a. Yusuf a matsiyacin ya durƙusa a gaban mahaifina. Aka ɗauki dukiya aka bashi amana. Sannan kuma an bashi amana yana nema ya ce sama da faɗi da dukiya?
Amma ka san yarda ce ta sa aka bashi ko?
Kaga. Tsarin mahaifina daban. Sannan salon namu ta daban yake.
Dan kari.
Babban ƙarfi.
Lalle gaba da gabanta wai aljini ya taka wuta. Ni ina gani na ba ni da mutunci akan kuɗi. Ashe akwai wanda suka sha gabana.
Ai naka wasa ne. Lokacin da ka zo kake neman kai ma a baka naka kuɗin, ba mu da shi. Ba irin rashin mutuncin da baka yi mana. Amma yau da mun nemi haƙƙinmu a gun wanda yake nema ya ci mana haƙ namu, kar ka manta kai da ka karɓi naka. Sannan kuma dan mun nema shine yau kai kuma ka zama mutum, ka zama malam, ka zo kai mun wa'azi wai bai dace ba. Me yasa naka da ka zo, me yasa baka kai tunanin ya dace ba?
Na kuɗi na ɗauka zunzurutu na baku.
To mu ma namu kuɗi ne aka ɗauka aka ce a juya.
Ba. To da aka juya, ka san yadda aka ba da kuɗin?
Waye bayar?
Ba.
Waye bayar? Waye ya bayar?
Da shi mahaifin naka ya bayar, ya yi shawara da kai ne?
Mahaifina ne dai ko? Ko bai shawara da ni ba, da ya mutu zai
Tashi. To, shawara ta, abin da zan gaya muku, ku yi haƙuri da juna. Ke mace, biyayya, yi na yi bari na bari shine na ya mace. Duk abin da kika san zai bata mijin ki rai, kar ki yadda ki bari ya raɓe shi. Kin gane? Na ɗaya, sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a bar wasa ba ce. Aure kenan. Kin ga kin aure shi akan kina son shi, haka ne? Ka aure ta akan kana son ta ko? To kada in ji, kada in gani, ko misƙala zarratu, ko kaɗan ne an ce ko ku yi a junan ku can ku yi ku kashe, kar ku bari in ji wani ƙyau a tsakanin ku. Haɗa kanku wuri ɗaya, ku zauna lafiya. Kada wanda ya sake ya kawo wani ko wata magana da zan ji a tsakaninku, domin in ba dan kuna son junanku ba, ba za ku yi ba. Haka ne?
A mom, ai ni na ga namiji ne duk na san da waɗannan, ita ce dai mace, ita ya kamata a jawo kunne.
Namiji ya fi mace hankali, don haka dole haƙurin kai ne babban jagoran yin haƙurin, sannan ke ma kuma biyayya taki. Allah ya ba ku zaman lafiya, kuma Ubangiji Allah ya ba ni ikon ganin ɗan kuya kuya a cikin gidan nan. Haka ake so.
Za a samu su.
Shikenan.
To, dama mun gama shiryawa, na shirya mana za mu honeymoon a Switzerland.
Switzerland?
Eh, a can za mu honeymoon in Allah yadda.
Ba ya gare wa Switzerland.
Eh, ba misali. Ai nan su America, Switzerland, England, ai dai kaman daga Na'iba ne zuwa Bata na ɗauke su ai.
To kai ka ce ni kuwa wannan shine na farko.
Babu komai. To mo.
Ikon Allah. Allah ya kai ku lafiya kuma dawo da ku lafiya.
Amin, amin.
Amma kuma kar a banni ni kaɗai a gari a ki dawowa da wuri. Yawwa.
Za mu dinga waya.
Wa ya gare wa Switzerland?
Zuciya ta kai da idaniyar ruwa.
Duba duba zuciya ta
Ta bikin gangaren miya tsotse san babu ruwa, kogin so yana da yin tambale ne da ruwa.
Da bikin gangaren miya sosai san babu ruwa.
Kogin so yana da yin tambale ne da
Yusuf, tun wuri ka farka, ka yi ƙoƙarin neman mafita kamun dukan ya zama biyu. Wallahi tunda nake a rayuwata ban taɓa fuskantar matsin lambar rayuwa irin wannan.
Ina so in baka shawara, amma ban san da wace fuska zaka kalli shawarar ta.
Ahmad kenan, ai ina so ka sani. Hausawa sun ce duk mutumin da ya fada a ruwan ka mika masa takobi kamawa zai.
Akwai wata bazawara, ita ba ta son mai mata, ta fi son saurayi.
To ai dama wannan ai ba wani abu ba ne a Ahmad. Ai idan ruwanka bai ishe ka alwala ba sai ka buga taimama.
Amma ba yarinya ba ce, Ko mata kamar yadda ta fi ta kyau, sai dai tana da ɗimbin arziki.
Ai wannan ba wani abu ba ne, duk mutumin da ka ji yana zaɓen abinci ba yunwa yake ji ba. Kuma matan nan ai ta shiga sahun mutanen da ma addini ya yadda ka aura, tunda tana da wadata arziki. Na san dai a lalace komai lalace wata ai na ci mai kyau, na sha mai kyau, kuma zan saka sutura mai kyau, kuma na samu ma in rage tunani, don yanzu haka zancen da nake ma wallahi kaina ciwo yake.
In dai zaka dogara ga Allah, to so Allah da manzansa, to in Allah ya ba kai ba kunci na rayuwa.
Ina jin ki, Hajiya.
Ni a gani na ko? Gaskiya ya kamata nan da kwana 2 a ya ɗaura auren nan gaskiya.
Hajiya, bai yi wuri ba a ce abu daga yanzu yanzu kawai yaƙi, Hajiya?
Menene ya kawo yaƙi? A ba wani maganar yaƙi, abin da ake nema duk Allah ya hore, inda kuɗi ne alhamdulillah ko?
Gaskiya akwai su.
Sai kuma matsuguni, to alhamdulillah akwai. To menene muke nema dan Allah da Annabi da har sai mun tsaya mun ɓata lokaci a
Hajiya, aka fito wani ɓangaren nima dai shiru ne, domin ni ɗin ma ra'ayin mu ya zo ɗaya. Wallahi tallahi ko da yaushe wato idan na zo wajen ki nutsuwa nake samu. Ni ba kwalliya ki ɗin nan, kwalliya ki in kika yi wallahi rikita na take, Hajiya. Ba ka iya dai nuna mai takka a fili ne, amma Hajiya ana na tuba Allah da zuwa Allah aka mata ma da kai ki daina fita. Wallahi ba zai ki dinga zuwa wannan too much. Ni ba kwalliya irin taki ma wallahi gigita da take.
To in ban maka kwalliya ka gani ba wa zan wa?
Allah akbar, kai kamata ya mu je gidan hoto ɗau kuɗi mu sa yaji mu a falo. Allah kusan shi zamanin nan sai ka an yi dam tukunna sannan za ka wannan. Allah wallahi.
To ne sai ma fa in canza gaskiya, in ce ban yadda ba ma ni nan da kwana ɗaya gobe kenan kawai.
In kake canja ra'ayi, shi aure na buƙata a shirya. Ke ce ki shirin ki, nima in shiri na.
Shiri?
Eh.
Wani irin shiri kuma?
To za a shiga abu da kane, Hajiya, kin san ba Ba a da baki ba ne wallahi, ni na san shirin abun ne wanda in ka shirya to fa in za ka shiga kamar yaƙi ne in ka tashi shiga.
Abu ina tsaye baki.
Wallahi ba za a mai biki da kafa, dole ne sai na shirya saboda akwai abokai, akwai masoya.
Gaskiya.
Kin ga aure irin wannan aure ne da ya kamata ka yi wa kanka karatun tarihi. In saka kamar jaraba ce, in bugun farko Allah ya baka sa'a ka samu credit kuma daga nan.
Insha Allah tagwaye ne farko.
Ka Hajiya, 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 kake ga kamata ne yana tafi ko Hajiya?
A'a, domin wani haka?
A lokacin ya
Kin gaskiya ne.
A ai bai kamata in daɗe a gidan ba. Saura kwana nawa ne?
Inda ka san biyu kai. Ni ba na son
Bari ki ji ba, wallahi tallahi in na daɗe a gidan nan sai fata ɓaci. Allah. Bari Hajiya, wannan shi ba abin da baya yi. Abin da za mu yi goma kuma Allah ya daɗe zan mutuwa.
Ban fa gaji da ganin ka ba.
A haba ni din ma haka ya Hajiya.
To shi kenan.
Shi kenan Hajiya.
Sai an jima.
To ba irin suti ɗin nan kuma kin samu suti. Hajiya, Hajiya, Hajiya.
Ba zuciya ta ta da idan ruwa.
Duba duba zuciya ta
Ta bikin gangaren miya tsotse san babu ruwa, kogin so yana da yin tambali ne da ruwa.
Ta bikin gangaren miya tsotse san babu ruwa.
Kogin so yana da yin tambali ne da ruwa.
Samaru ku zo ku gaida sarkin
Jini da ruwa.
Ko zai agaza.
Na gaya musu.
Sai sharan gidan nan.
Kin san ba ai yanzu kin san me ya kamata ma? Ki ya kamata ki shirya kayan nan. Ni yanzu bari in je in duba ma kuma dan je in ga baban nawa.
Baba kuma?
Yi mana.
To shi kenan.
Ai dole a ce da mijin iya baba.
Haka ne.
Yi mana.
To shi kenan, yanzu abin da za a yi, ka je ciki ka canza kaya, ka yi wanka, su nema sai mu tafi tare in gaishe shi.
Zuwa na daban, naki daban. Yanzu ki bari ni idan na je daga baya, ke kuma kika shirya ki je. Kin ga an yi biki ba ma nan, ko ba haka ba ne?
To shi kenan, yanzu da mu je dan ci abinci tukuna.
To ba a ta mutane wayan ce da fara ya gudu.
Daga
Hello, ina jin ka Ahmad, ka yi haƙuri mu haɗu gobe da safe. Ka ga yanzu dare yayi kuma na shigo gida. Yawwa. To shi kenan, da safen sai mai waya. To Ahmad, na zo da sai ka.
A na ji kana ambata.
Wallahi.
Wanda tsakaninku ne?
Ahmad Hajiya abokina ne. Akwai kyakkyawar alaƙa tsakanina da shi.
Amma ya cancanci yau. Me kake ganin ya cancanci a yi mashi?
To Hajiya, Ahmad dai ya cancanci yabo kamar yadda kika faɗa tun farko, kuma alhamdulillah duk abin da kika yi masa baki faɗi ba, domin ki kin ga irin abin da ya yi.
Yanzu a ganin ka me kake gani dan Allah dan Allah za a shirya mai na musamman wanda zai ji daɗi?
To Hajiya, shi Ahmad dai kam ya cancanci gudunmuwa kowace iri ce, don ki zaki ba da labari ko kuwa?
Haka ne.
To kin ga komai aka yi masa bai faɗi ba.
Gaskiya. Shi kenan, bari in shiga ciki sai ka.
Bari da ruwa ya shigo.
Assalamu alaikum. Yusuf, me ya nan gidan cikin dare haka?
Ko kai in tambaye ka kai, me ya kaka cikin gida na tsakar dare kan ina neman kaɗaici da ni da iyalina?
Gidanka?
Kwaye kuwa, gidan iyalina ce, ni kuma iyalina mallaka ta ce, saboda ka ga ya zama gidana kenan.
Ka nufin kai kan riƙe abinka?
Kwaye kuwa. Jima da malam. Daga yau ka ƙara shigo min gida a irin wannan lokacin, wallahi idan ka ƙara ranka ne zai ɓaci. In har ta kama ka zo gidana, ya kamata ka san lokacin zuwa kuma ka sanar min, sai da yadda ta za ka shigo gidana. Hauka kake yi? Na ce hauka kake a garin dabbobi muke? Na ce a hauka ake yi a garin mahaukata muke? Don kai to da kai ka shigo min gida cikin gidan iyalina? Da Allah ta malam, da Allah. Da Allah ce kamala.
Me ya faru? Kai da waye?
Wani ne wani kawai ya kama ya shigo cikin gidan nan.
Na gidan? Ha, waye wannan?
Oho.
Me ya shigo yi?
Rabu da shi da Allah, ya fita. Ƙarfe nawa yanzu aka kama ka shigo min cikin gidana yanzu? Mu je Hajiya.
Yarinya dago bargo.
A yau na isa so soyayya ta kana so. Da ko karaso don kuɗi za su shigo.
Suka zo, ni zan ke ta zo, gurin ki zan zo, a mota za na shigo.
Shaibu, lafiya? Lafiya ka dawo jikinka a sanye? Ko ka fasa zuwa wajen Umma ne?
Sahibina na baka so da ƙauna. To taho zo in ganka saurayi na ariyalle.
Sahibata na baki so da ƙauna. So da motso in ganki sahibata ariyan ne.